أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وكذلك يفترض عليه.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yace wa kazalika, a cikin littafinmu na Ta'limul Muta'allim, wa kazalika, hakanan, yuftaradu alaihi ilmul ahwalil qalbi, an farlanta mutum ilimin wato yanayi na zukata, ma'ana kowace irin yanayin zukata mutum ya kamata ya zama yana da iliminsa, ma'ana yanda zuciya za ta kasance a cikin halinta, ma'ana yanda za ta ɗoro cikin tsarin rayuwarta ita zuciya, kamar me?
من التوكل.
Daga dogaro da Allah.
والإنابة.
Da dai dogaro da Allah.
والخشية.
Da wato ainihin tsoro zuwa ga Ubangiji, na wato bin abin da ya yi umarni.
والرضا.
Warrida, da neman yardar Ubangiji.
فإنه واقع في جميع الأحوال.
Wannan mai afkuwa ne a dukkanin haloli, ma'ana kaga dole ai ya zamanto an koyi an zama mai tawakkali a rayuwa, ka zama mai sallama lamarinka zuwa ga Ubangiji a dukkanin rayuwarka. In baka dogara da Ubangiji ba, kaga zaka sha wahala a cikin rayuwarka, a cikin neman ilimi, a cikin kowane irin abu ma, dole sai an dogara ga Ubangiji. Na'am.
وشرف العلم.
Wa sharaful ilmi, ɗaukakar ilimi.
لا يخفى على أحد.
Ba ta ɓuya ga kowa an cewa na mai ilimi ne. Kai da ka gan shi bayan cewa wannan yana da ilimi ba, da ka ga mai ilimi ka san kawai yana da ilimi. Ba ca za ma gashi yana da ilimi ba, kuma gemunsa ko rawanin ko carbi ne zai ce ma yana da ilimi. A kana ganin shi alamun ilimi kawai za su bayyana gare shi.
إذ هو المختص.
Yayin da ya zamanto shi kawai keɓantacce ne shi ilimi.
بالإنسانية.
Da mutuntaka.
لأن جميع الخصال سوى العلم.
Domin dukkanin wata keɓantacciyar abu, keɓantacciyar daraja ko keɓantacciyar baiwa koma bayan ilimi ne.
يشترك فيها الإنسان.
Wato an yi tarayya da mutum da wani mutum.
وسائر الحيوانات.
Haiwanati, da sauran wato abin da yake na haiwanati, dabbobi.
Haiwanati. كالشجاعة.
Kamar wato abin da yake na shaja'a, jarumta. Idan kana ji kana da jarumta, wa ya kai zaki jarumta a dabbobi ko? Kamar yadda malaman balaga suke cewa an takallai su fi shaja'ati, wai kai kamar wato zaki kake wajen ƙarfi. Ai mutum ba zai kai zaki ƙarfi ba. To wai ake kwatanta, to mutum da dabba sun yi tarayya a nan. Na'am.
والجراءة.
Wal jara'ati, da abin da yake na sadaukantaka.
والقوة.
Wal quwwati, da ƙarfi.
والجود.
Wal judi, da wato abin da yake na baiwa.
والشفقة.
Wal shafaqati, da tausayi. In kaga dabba tana tausayin 'ya'yanta sai kai mamaki, har kuka za ka ga dabba ta ne saboda halin da 'ya'yanta za su kasance a ciki. Na'am.
والشفقة غيرها.
Wa gairiha, da wani wannan.
نعم، سوى العلم.
Koma bayan ilimi suke duka.
وبه أظهره الله تعالى فضل آدم عليه السلام على الملائكة.
Da shi ne fa Allah tabaraka wa ta'ala Ya fifita, ya bayyana falalar annabi Adamu akan mala'iku ko?
Na'am.
Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati.
وأمرهم بالسجود له.
Idan ka kalla lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su yi wa annabi Adamu sujada ko?
Na'am.
Da suka sai suka zamanto sun yi, Iblisu ya ƙi, to nan kuma sai aka ce ya fi su, za a sanya shi kalifa. Suka yi ta mamaki, yanzu ya za a sa shi? Allah ya ce ya san abin da ba ku sani ba, inni alam ma la ta'lamun ko, wa allama adama al-asma'a kullaha. Eh, na'am.
وأمرهم بالسجود له.
Ya umarce su da yin sujada gare shi saboda girma da fifiko da yake annabi Adam ya fi su. Na'am.
وإنما تشرف العلم.
Hakika falalar ilimi tana ɗaukakuwa.
لكونه.
Saboda kasantuwar matsayin ilimin.
وسيلة إلى التقوى.
Shine tsani na tsoron Allah.
التي يستحق بها المرء.
Wanda ya cancanci, ya kamaci a ce mutum yana da shi.
الكرامة عند الله تعالى.
Na girma a gurin Ubangiji, wanda idan mutum bai da taƙawa, bai da tsoron Allah, to ba yacce za a iya zamanto mai kusanci zuwa ga Allah, mai girma zuwa ga Allah. Na'am.
والسعادة الأبديات.
Da kuma abin da yake sa'adatul abadiyya, shine wato falala, jin daɗi na rayuwar duniya da lahira har abada, tun har abada.
كما قيل لمحمد بن حسن بن عبد الله رحمة الله عليه.
Kamar yadda aka ce ga Muhammadu ɗan Hassan ɗan Abdullahi, Allah ya masa rahama.
تعلم فإن العلم زين لأهله وفضل وأنون لكل المهادي.
Ya ce ta'allam, ka koyi ilimi, fa innal ilma zainun li ahlihi, domin shi ilimi ado ne ga ma'abotansa. Wa fadlun, falala ce, wa unwanun, da kuma nau'o'i, li kulli mahmadin, ga dukkanin wani wato abin yabo, ko dukkanin wani aikin yabo, ko dukkanin wani abin da za a yaba. To ilimi shine mafi cancantuwa ƙololuwa wajen kala abin da za a yaba idan mutum yana da shi. Na'am.
وكن مستفيدا كل يوم زيادة من العلم واسبح في بحور الفوائد.
Ya ce wa kun mustafidan, ka zamanto mai wato ainihin kunna nutso, kulla yaumin, a kowace rana. Wa kun, ka zamanto, mustafidan, mai fa'idantuwa, kulla yaumin, a kowace rana, ziyadatan, kana mai neman daɗi, mustafidan, kana mai fa'idantuwa da daɗi kowace rana a cikin matsala ta ilimi. Ka ƙaru da matsala goma goma a kullum ko sama da haka, daidai gwargwadon da yadda ƙarfin basirarka take. Minal ilimi, daga ilimi, wasu ba haka kunna nutso, fi buhuril fawa'idi, a cikin wato kogi na fa'idoji, kullum ka ƙaru da ilimi. Na'am.
تفقه فإن الفقه أفضل القائد إلى البر والتقوى وعدل القائد قاصدي.
Wata wa adalu qasidi. Yace Tafaqqaha, ka koyi ilimin fiqihu, shine mafifici. Fa innal fiqha, domin shi ilimin fiqihu, afdalu qa'idi, shine mafificin dan jagora wanda zai kai ka ilal birri, zuwa ga wato ainihin nagarta, wattaqawa, da taqawa, wa adalu qasidi, kuma shine mafi daidaitan hanya mafi kyawu wacce ake nema. Idan ka kalla za ka ga cewar ilimin fiqihu da yawa yanzu aka kaucewa, kake ganin ibadoji an kauce, ba daidai ake ba. Mutane ba su da ilimin da su gane hadisin manzo Allah. Malamai sun gama musu aiki, sun gama musu aiki, suka tato suka ce ga yanda za a yi na kowace mazhaba, mazhabun Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya, duka daga hadisai aka ciro aka gina wato ainihin tsarin mazhabobin. To idan ka kalla sai ka ga cewar fiqihu shine mafifici. Za ga kuma duk mai ilimin fiqihu za ga yana da ilimin hadisi, kuma za ga iliminsa ya bambanta. Amma mai ilimin hadisi za ga iliminsa yana da buƙatuwa zuwa ga matsaloli da dama, saboda shi kansa in ba yin sa ba ba zai fahimta. To amma idan ya zama faƙihi, sai zama ya fahimci hadisin, zai fitar da matsaloli a cikin abin da yake na hadisin manzon Allah. Na'am.
هو العلم الهادي إلى سنن الهدى.
Huwa hisnul yunji min jami'i shada'idi. Yace huwa ilmul hadi, shine wannan ilimi na shiriya, ila sunanil huda, zuwa ga tafarki na sunnoni na shiriyar ta Annabi alaihi salatu wasalam. Huwa hisnul yunji, shine mafi kyawun abin da yake tsiratarwa, min jami'i shada'idi, daga abin da yake dukkanin wasu wahalhalu na duniya. Duk mutumin da bai da ilimi, wato rayuwar duniyar nan ya wahala, za ta yi ta wahalar da shi. Amma duk mutumin da yake bai da yake da ilimi, to duniya ba za ta wahalar shi ba, balle kuma lahira. Na'am.
فإن فقيها واحدا متورعا أشد على الشيطان من ألف عابد.
alfi abidin. Yace fa inna faqihan wahida, domin shi malamin da yake mafi mai ilimin fiqihu guda ɗaya, mutawarri'an, mai tsantseni, ashaddu, shi yafi tsanani akan shi, ala shaytani, akan shaydan, min alfi abidi, daga masu bautar Allah tabaraka wa ta'ala mutum 1000. Domin shaidan zai iya halakar da mutum dubun can bai ji komai ba, amma in ya zo gun malamin nan sai ya sha wahala, kasantuwar malamin mai bin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Na'am.
وكذلك في سائر الأخلاق.
Hakanan a cikin sauran wato ainihin ɗabi'o'i.
نحو Nahawul
Na hawal judi, misalin abin da yake na jarumta a kyauta, walbukuli, da rowa, waljubni, da ƙeta, waljur'ati, da abin da yake na wato ainihin tausasawa, wata kabburi, da girman kai, wata wabu'i, da abin da yake na ƙasƙantar da kai, Wal da kamewa, da ɓarna, wata katiri, da abin da yake na kamar Kuntacewa.
والبخل والجبن والجرأة وتفكر وتودع والإفة والإفة والإسراف والتقتير وغيرها.
Da maka da wasu wannan.
فإن الكبر.
Domin shi girman kai.
والبخل.
Da rowa.
والجبن.
Da keta.
والإسراف.
Wal israfa, da barna.
Haramun.
Wato albazazzaranci kenan, haramun ne duka waɗannan.
نعم. ولا يمكن التحرز عنها.
Za ka samu a cikin dabbobi akwai masu irin wannan girman kan da mugunta da keta da sauransu da albazazzaranci, kamar wa ikai buri albazazzaranci, ko wa ikai zaki girman kai da sauran ire-iren wannan dai. Na'am.
نعم. ولا يمكن التحرز عنها.
Mutum baya iya tsaruwa daga waɗannan abubuwan duka.
إلا بعلمها.
Sai da saninsu.
وعلم ما يضادها.
Da kuma ilimin abin da ya kishiyance su, cewar wannan halal ne a ciki, wannan haram ne.
فيفترض على كل إنسان علمها.
An farlanta ga kowane mutum ya koyi ilimin waɗannan na cewar wannan girman kai ba kyau da sauransu.
وقد صنف سيد الإمام الأجل.
Ya ce hakika babban malami, shugaba mai girma,
الشهيد.
Wanda yake mai shaidawa.
ناصر الدين أبو القاسم.
Mai taimakon addini Abul Qasimi, baban Alƙasimi.
كتابا في الأخلاق.
Ya sannafa, ya wallafa littafi fil akhlaqi, a cikin wato ainihin kyawawan ɗabi'u.
ونعم ما صنف.
Ma dalla da abin da ya wallafa a ciki na littafi.
فيجب على كل مسلم حفظها.
Ya wajaba ga kowane musulmi ya kiyaye ilimin wannan, ya je ya haddace wannan littafi mai albarka.
نعم. وأما حفظ ما يقع في بعض الأحوال.
A hayini.
Ahayini.
Ya ce kaga kiyaye abin da yake afkuwa a cikin sashin wato lokuta da rayuwa.
ففرض على سبيل الكفاية.
Ya ce fafardun wajibi ne ala sabilil kifaya, akan wani yakan iya ɗauke ma wani.
إذا قام به البعض في البلد.
Idan wasu suka tsaya da shi a cikin gari.
سقط عن باقين.
Ya sauka ga sauran mutane, ba sai kowa ya je wannan ilimi ba.
نعم. فإن لم يكن في البلد.
Fa illam yakun, idan bai zamanto ba, fil baladi, a cikin gari.
من يقوم به.
Akwai wanda zai tsaya da wannan ilimi.
اشتركوا جميعا.
Sun yi tarayya baki ɗayansu.
في المأثم.
Fil ma'asimi, a cikin saɓon Allah.
فيجب على الإمام.
Ya wajaba ga liman, shugaban gari kenan, sarkin gari ko hakimin gari, wani abu dai makamancin haka.
An yi amuru. أن يأمرهم بذلك.
Ya umarce su da su je su koyo ilimi daban-daban.
ويجبر أهل البلد عليه.
Ya tilasa wa mutanen garin lalle dole su koyo wani ilimi wanda za a yi amfanar da addini da garin baki ɗaya.
وقد قيل.
Hakika an ce.
إن العلم ما يقع على نفسه.
Hakika shi ilimi shine abin da yake wanzuwa a cikin game da mutum.
في جميع الأحوال.
A cikin dukkanin haloli.
هو بمنزلة الطعام.
Wato yana matsayin abinci. Kaga abinci ai dole a ci abinci ko? To shi ma akwai ilimin da in yanzu kamar kasuwanci, dole sai an koyi ilimin kasuwanci. Wanda ko ba kasuwanci yake ba, likita ne, lafiya yake, to dole sai ya koyi ilimin lafiya da sauransu.
نعم. لا بد لكل واحد منهم.
Babu makawa daga kowane ɗaya daga cikinsu.
وعلم ما يقع في بعض الأحايين.
Wa ilmu ma ya fi ba'd al, da ilimin abin da yake a wanzuwa a cikin sashin abubuwan da suke faruwa na rayuwa.
بمنزلة الدواء.
Yana cikin wato ainihin matsayin magani.
يحتاج إليه.
Wanda ake buƙatarsa.
حين المرض.
Lokacin da ba a da lafiya.
فقط.
Kaɗai. Akwai ilimin da ko yana da amfani, amma idan ma ba a yi shi ba, akwai lokacin da za a buƙace shi ko?
نعم. وعلم النجوم.
Da ilimin taurari.
بمنزلة المرض.
Yana matsayin wato rashin lafiya.
فعلمه.
Fata'allumuhu.
Fata'allumuhu.
Koyarsa.
حرام.
Haramun ne.
لأنه يضر.
Domin yana cutarwa. To a nan Baya amfanarwa.
Wala yanfa'u.
A nan malamai suka ce, kamar yadda a ɗan Hodiyo ya kawo cikin littafinsa, cewar idan har ba za a koyi ilimin taurari ba ne don sanin lokutan sallah, to haramun ne, ma'ana don cutarwa. Ai za ga da yawa wanda suke tsubbu da waɗannan suke amfani ilimin taurari. Alhamdulillah, duk mun san ilimin taurari da ilimin falaki daidai gwargwado. To wasu kuma suna amfani da shi wajen cutarwa, a haɗa da taurarin mutum a yi masa asiri ko a cutar da shi. Wannan duk haramun ne, babu kyau. Kawai ana sanin lokuta ne na shi taurari da sauransu daidai da abin da yake na lokutan sallah da yanayi daga damuna, rani, kaka zuwa canzawar lokaci. Wallahul musta'an, Allah ya samu dace. Na'am.
والحرب.
Wal harabu, da abin da yake na yaƙi.
Na'am, min qada'illahi ta'ala.
Wal harabu, ita cuta, min qada'illahi Ma'ana rashin lafiya kenan na cuta, min qada'illahi ta'ala, yana daga cikin abin da Ubangiji ya kadarta.
ta'ala. Wa qadarihi.
Kaddararsa kuma.
Gairu mumkinin.
Kaddararsa, gargadansa, gairu mumkinin, ba abu ne mai kasancewa ba.
Fayanbaghi li kulli muslimin.
Yana kamatuwa ga kowane musulmi.
An yashtagilu fi jami'i awqatihi.
Ya shagaltu a dukkanin lokutansa.
Bi zikrillahi ta'ala.
Da ambatan Allah maɗaukakin sarki.
Wa du'a'u.
Da addu'a.
Wa tadarru'i.
Wa tadarru'i, da tintintini.
Wa qira'atil Qur'ani.
Da karatun Alqur'ani.
Wa sadaqati.
Da sadakoki.
Wa sadaqati dafi'ati lil bala'i.
Lil bala'i, da sadaka wacce take tare bala'i. Manzo Allah yana gaya mana ko as-sadaqatu nuru, sadaka, wani hadisin sadaqatu burhan, ma'ana sadaka haske ce, sadaka buɗi ce. In kana sadaka zaka samu alkhairi mai yawa, amma baka sadaka kai ma ba za ka ga buɗi ba, amma koya za ka ɗauka ka bema wani, to Ubangiji zai baka kai ma. To Allah ka samu dace. Saboda haka waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu lura da su, mu dage a kansu, mu tsaya. Na'am.
Wa yas'alullaha ta'ala.
Ya ringa roƙe, ya roƙi Allah maɗaukakin sarki.
Al'afu wal afiya.
Lafiya da yafiya.
Fi dunya wal akhirah.
A duniya da lahira.
Liyasunahu Allah ta'ala alal bala'i. Liyasunahu Allah ta'ala alal bala'i.
Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare shi daga bala'i.
Wal afati.
Bala'i wal afati, da abun da yake afkowa na annoba, wato mai zuwa bagatatan.
Fa inna man ruziqa du'a.
Domin wanda Allah ya azurta shi ma kadai da yin addu'a.
Lam yuhrimul ijabata.
To ba za a haramta masa karɓar addu'a ba, ma dama za a yi addu'a, Ubangiji zai karɓa addu'a ka. Na'am.
Fa in kana bala'u muqaddaran.
Idan ya zama bala'in kaddararre ne.
Yusibhu la mukhalada.
Wanda zai zo ba makawa.
Na'am, lakin yubasiruhu Allahu alaihi.
Sai dai Ubangiji maɗaukakin sarki zai nuna sai da mutum ya dan ya guje masa.
Wa yarzuquhu sabara.
Ya kuma azurta shi da abin da yake na wato haƙuri.
Bi barakatud du'a'i.
Da saboda albarkar addu'a. Idan fa ya zama ita cutar la mahalata sai ta same shi, ko ƙaddarar la mahalata sai ta same shi, to shikenan wannan addu'a sai ta canza abin da ya zamanto na yanayin. Idan zai same to sai same shi da sauƙi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar addu'a tana canza kaddara idan aka dage akan addu'ar. Allah ka ba mu ikon roƙonka. Har ma manzo Allah yana wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Na'am.
Allahumma.
Ya na'am.
Illa iza ta'allama min an-nujumi.
Sai dai idan abin ya zamanto abin da za a koya na daga ilimin taurarin.
Qadara ma ya arifu bihi qiblata.
Gwargwadon abin da za a san alƙibla ne.
Wal awqatis salati.
Da lokutan sallah.
Fa yajuzu zalika.
Hakan ya halatta. Kaji ba, a can ya ce haramun ne, a nan kuma ya ce idan ya zamanto da larura don ilimin sallah, lokutan sallah, don a san gabas da yanayin rayuwar bazara, rani, kaka da damuna, to wannan babu laifi.
Na'am. Wa amma ta'allumu ilmi ɗibi.
Amma kaga koyar ilimin ɗibbi, wato magunguna.
Fa yajuzu.
Ya halatta.
La'annahu sababun min al-asbabi.
Domin sababi ne daga cikin sabubba.
Fa yajuzu ta'allumuhu.
Ya wajaba a koyi ilimin magunguna.
Kasa'ir al-asbab.
Kamar sauran sabubba yake shi ma.
Wa qad tadawa an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu.
Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magani.
Wa qad hukiya an Shafi'i rahimahu Allah alaihi annahu qala.
An hakaito daga Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, Cewa ya ce.
Al-ilmu ilmani.
Shi ilimi kala biyu ne.
Ilmul fiqhi.
Ilimin fiqihu.
Lil adyani.
Lil adyani, da ga jukkuna.
Wal ilmu dibbu.
Wal jukkuna shine jiki kenan. Wa ilmu tibbu shi ko a afwan, ilmul fiqi, ilimin fiqi lil adyani, ga addinai, afwan, ga addinai.
Wa ilmu dibbi.
Wa ilmu dibbi, shi kuma ilimin magunguna.
Lil abdani.
Lil abdani, ga wato abin da yake na wato jukkuna, shine jiki.
Na'am. Wa ma rawa zalika.
Wa ma wara a zalika, abin da ya koyi bayan haka.
Bulgatu majalisin.
Bulgatu majalisin, wannan guzurin guzurin wato ainihin zama ne, ma'ana kamar ƙarin guzuri ne. In ba wannan ba, kaga a cikin ilimin magunguna, a cikin ilimin addinai, to duk wani ilimi da za a na nema, To ilimi ne na guziri. Wannan su ne mafi zama dole, ilimin lafiya da ilimin addini. To in kuma ba wannan ba, to duk wani ilimi da za a yi ya kamata ne, ba wai ya zama wajibi ba ga kan kowa. Na'am.
Wa amma tafsirul ilmi.
Amma kaga wato ainihin bayani akan ilimi.
Fa huwa sifatun.
Shi su kama ce, siffa ce.
Yatajalla biha.
Ya tajalla biha liman qamat
Liman qamat hiya bihi.
Da take bayyana ga wanda ya tsaya da ita.
Almazkuru kama huwa.
Abun ambatawa kamar yadda yake.
Wal fiqhu.
Shi dai ilimin fiqihu.
Ma'rifatun.
Ma'arifatu da Shine wato ainihin sanin daƙiƙan ilimi.
Daqa'iqil ilmi. Ma'a
In an ce meye fiqihu, ma'ana fiqihu shine wato ilimi wanda yake mai tsauri, wanda kafin a gano shi za ka ga ana guduwa daga littattafan nan na fiqihu. Kaji mutum ya ɗau Izziya ko Risala ya gudu, wahala ce da su. Eh, na'am.
Ma'a nau'i ilaji.
Tare da wato ainihin kalar magani.
Qala Abu Hanifa.
Abu Hanifa ta ya ce, Allah ya masa rahama.
Rahimahullahu alaihi. Al-fiqhu ma'rifatun nafsi.
Shi dai fiqihu shine sanin kai.
Ma laha.
Abin da yake gare ta.
Wa ma alaiha.
Da abin da yake kanta.
Wa qala.
Ya ce,
Mal ilmu illa al-amalu bihi.
Bai zamanto ilimi ba sai an haɗa aiki da ilimi, shine ya cika ilimi.
Wal amalu bihi tarkul ajili.
Eh, wato aiki da ilimin shine tarkul ajili, barin gaggauce
Lil ajili.
Ga wato ainihin magaggauciya. Ma'ana barin abin da yake dan duniya domin lahira. Ma'ana ka bar saɓon Allah da zaka ji daɗi a nan duniya, ka riƙe abin da yake na wato ainihin abin da zaka samu a lahira wacce bata zo ba.
Fayanbaghi lil insani.
Yana kamatuwa ga mutum.
An
Allah
Allah ya fa'ala.
Allah ya ghafula an Kada ya gafaltar da kansa, ma'ana ya shagaltar da kansa.
Allah ya gafala an nafsihi. Wa ma yanfa'uha.
Wa ma yanfa'uha, da abin da zai wato ainihin amfanar da ita.
Wa ma yadurruha.
Da abin da kuma zai cutar da ita.
Fi awwalaha.
Fi
Fi aulaha.
Fi ulaha, a farkonta.
Wa ukuraha.
Ukuraha, da ƙarshenta. Ma'ana kar ya zama ya yi ta abin da yake na duniya ya manta da lahira, ko kuma kada ya zamanto shagaltarsa da lahira ta sa ya cutar da haƙƙinsa na duniya.
Fayastajlibu.
Fayastajlibu ma yanfa'uha, ya nemi abin da zai amfanar da ita.
Ma yanfa'uha. Wa yajtanibu ma yadurruha.
Ya nisanci abin da zai cutar da ita.
Kala yakuna aqaluhu.
Kai saboda kada hankalinsa ya zama Da iliminsa.
Wa ilmuhu. Hujjatan alaihi.
Hujja ce gare shi.
Fayazdadu uqubatan.
Uqubatan, sai uquba ta da kansa akan cewa gashi yana da ilimi, Allah bai haramta masa abu a duniya ba, amma shi ya haramta a kansa, ya kuntace kansa. Kaga hakan ba daidai bane.
Na'uzu billahi.
Muna neman tsarin Ubangiji.
Min suqutihi.
Min suqutihi, daga wato abin da yake na azabarsa, fushinsa.
Wa iqabihi.
Da kuma iqabarsa, azabarsa.
Wa qad warada fi manaqib ilmi.
Wa qad warada, Haƙiƙa ya gudana a cikin wato matsayi na falalar ilimi.
Wa fadailihi.
Da falalarsa.
Ayatu.
Ayoyi.
Wa
Wa da kuma wato ainihin labarurruka sahihatun.
akbaru sahihatu. Mashhuratun.
Wanda suka sahihai kuma mashahurai wanda aka san su.
Lam nashgil bi zikriha.
Lam nashtagil, wanda ba mu shagaltu ba, bi zikriha, da ambatanta.
Kai la ya dula kitabu.
Saboda malai ce kar mu tsawaita littafin, sai muka dan tace shi haka, muka yi dan mitsitsi, saboda muka cika shi sai ya zama ya gagari mutane. Kaji ba wai a hakan ma dan tace dan mitsitsi akai. To Allah ka ba mu dacewa. Allah ka ba mu ikon aiki da wannan littafi, ka ba mu ikon nakaltar wannan littafi da kuma aiki da abin da yake ciki. Da lokaci. Eh? Lokaci yayi ko? To sai mu dakata a nan, sai mu tashi fasali na gaba insha Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.